الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa su kuma za su tuntube mu a lokutan da muka ba da. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Kamar yadda muke bayani kullum, kuma mutane suna ƙara bibiyan mu kuma sukan ƙara neman ƙarin bayani. Abinda muke faɗa shine, a duk lokacin da ka ga bidiyon mu a WhatsApp ko a Facebook ko a wani guri na media, to insha Allahu za ka ga an sa lambar waya, za ka ga kuma an sa lokacin da ake kiran waya. Ƙara nasu ake, ya'ani gwama su ake, haka ake haɗa su, sai a sa namba ce za ku iya kiran mu daga ƙarfe kaza zuwa kaza, sannan sai a sa lambar waya. Duk wanda yake bibiyan mu zai ga wannan. Da Allah ya haƙuri abu wannan tsari. Sannan idan ka duba daga ɗan sama gare mu, za ka ga an sa Tilawa TV, wato online kenan. So da yawa mutane sai an ɗan riƙa nusartar da su. So kaga inda mutum ya ga an sa Tilawa TV online, to ya san wannan bidiyon ba a WhatsApp ake yi a sa ba, ba a Facebook ba, akwai channel ne musamman mai wannan sunan. Ina fatan za a lura da kyau. A bayani dangane da abin da ya shafi maza da saurin kawowa, mun yi bayani saurin kawowan ɗaya namiji, abubuwan da suke assasa shi da abubuwan da suke kawowa. Masana sun yi magana sosai akan abin da yake kawo saurin kawowan ɗa namiji wajen saduwan aure. Shine za mu jero su nan ka ji. Idan ka ji, ka san inda ajinka yake, ka san inda layinka yake, ka san inda matsayinka yake. Sai a yi hanzari, a yi ƙoƙari. In abin da za a bari ne sai a bari, in abin da za a yi ne sai a yi, in kuma abin da za a nemi magani ne sai a nemi magani. Farko suka ce abin da yake sa namiji saurin inzali, saurin kawowa, shine wato ƙosawa, wato ƙagara kenan. Ƙagara yakan kawo saurin inzali. Ya kamata mutum idan zai yi jima'i da iyalinsa ya cire ƙosawa da gaggawa. Ina fata an fahimta. Shi yasa aka ce a yi wasa. To ka har in za ka yi wasa da iyalinka, babu magana ƙosawa da gaggawa wajen saurin inzali. Masana suka ce duk mutumin da yake ƙosawa daga ya zo so yake biya buƙatar shi, na farko dai zai haifa mai da saurin inzali, na biyu kuma zai cutar da ita matar tashi, saboda kusan a ƙa'ida mu maza mun fi saurin inzali akan mata. Wata macar sai ta yi awa ɗaya ma bata yi inzali ba, wata ma sai a gama abin da za a yi bata yi inzali ba. To wannan sun ce kosawa yana ɗaya daga ciki a wajen saurin kawowa. So abubuwan da yake haddasa su suna da dama. Akwai wannan shine na farko. Sannan matsalar rashin wato ƙarfin mazakuta. Rashin ƙarfin mazakuta yana da asali ta ɓangarori guda uku zuwa huɗu. Na farko, ko dai ciwon suga mutum yana da shi, ko hawan jini, ko infection, ko abin da ya shafi basir. Waɗannan abubuwa ma masana suka ce yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara sa mutum ya zama to bai da ƙarfi. To har idan mutum bai da ƙarfin gaba, yakan hassasa masa saurin kawowa. Abu na gaba shine wato yanayin halitta. Wasu mazajen haka Allah ya halicce su, halitta ce ta Ubangiji, duk abin da zaka ba su sai sun yi wannan saurin inzalin. Kamar mata ne wadda za su ce su ba sa jin sha'awa, ba sa kaza. Akwai halittattu wadda muka sha faɗa, wanda duk in dai halitta ce, duk abin da za ka ba mace wai don ta sami sha'awa ba za ta same shi ba. Haka ma maza suka ce akwai halitta. Abu na gaba shine samuwar haɗari a al'aura, wato ko ka taɓa yin accident, wato hatsarin mota ko mashin ko wani abu makamancin haka, ko ka faɗo daga sama.
Ka samu matsala a al'aura ko a ƙugunka ko a al'aurarka. To duk mutumin da ya samu haɗari a irin wannan gurare sun ce zai iya hassasa masa saurin kawowa. Sannan suka ce abu na gaba shine shan magunguna kayan mata barkatai, waɗanda a da wato za ka ga ana cewa a sha kayan kaza, ka sha kayan kaza, mazaje su ta shan ƙwayoyi barkatai. Daga yaji an ce masa ga ƙwayoyin ƙara ƙarfi ga kaza, za ka je yana ta haɗiya, sai ka ce zakara. Wani ma ba zai iya saduwa da iyalin shi ba sai ya sha ƙwaya. To kaga wannan ka zama ka tashi aiki ai. Eh, ka tashi aiki wallahi. Sai ka sake sabon lalai. Yanzu ne mun gaya maka shan wannan ƙwayar illa ne, illolinta ma yana da yawa. Za mu zo mu bidiyo na musamman akan abin da ya shafi wato shan ƙwayoyi da kuma abin da ya shafi wato shan zaƙi da sanyi. Duk mutumin da yake shan zaƙi da sanyi, wato ƙanƙara zai iya ɗaukar te tauna ta ko riƙa shan zaƙi ba kan gado, shi ma zai iya assasa masa saurin kawowa. Sannan ga saurin kawowa yakan taɓa maza ta hanyar amfani da mata da suke da magungunan matsi. Magungunan matsi da mata suke amfani da shi akwai da yawa, kashi 100 kashi 80 ko 90 duk abubuwa ne wanda ba su da alaƙa da matsi. Wanda waɗannan abubuwan za su sa idan miji ya zo yana saduwa da matarsa sai ya yi saurin kawowa. Abubuwan da kuke cuccusawa a gabanku na ba gaira ba dalili, wasu itatuwa ne, wasu ƙasa ce, wasu ma ƙashi ne ake dakawa, wasu mai kawai a je a kwaɓa ba ku a ce ku kuma waje ku ta matsawa. To wannan abin da kuke sa kuna sa mazanku suna saurin kawowa, sai a kiyaye mata. Sannan abu na gaba shine sanyin mara. Kamar yadda muka yi magana, mutumin da yake da toilet infection ko matarsa tana da shi, to in dai akwai wannan yayi katutu a cikin jikin mutum, to zai sa masa wato saurin kawowa, sanyin maran nan na maza ko na mata. Sai abu na gaba shine ciwon damuwa ko wato fargaba. Misali mutum ya yi sabuwar amarya ko bazawara, yana ta tunanin to yanzu yaushe ya za a biya mata buƙata, ko saboda yanayin halittarta da ya gani tana da baya ko tana da kaza, kuma yana ganin wannan gashi shi ƙila bai da girman gaba ko kaza, akwai irin wannan, sai ya sa ma kanshi tsoro ko fargaba. To shi ma wannan daga mutum ya fara zai iya sa shi saurin kawowa. Sai abu na kusa da ƙarshe shine yin istimna'i wato masturbation, wasa da gaba. Duk mutumin da yake wasa da gaban shi yana fitar da mani, to shi ma zai yi saurin kawowa. Amma a nan idan mutum ya yi istimna'i ya bari, to insha Allahu idan ya ga yana saurin kawowa, to sai dai ɗaya daga cikin waɗannan alamomi da muka lissafa, ko sanyi ko kaza ko kaza ko kaza. Amma a yayin da kana da iyali kuma kana masturbation, kana istimna'i kuma kana da iyali, to so da yawa in ka je wajen inzali za ka ga cikin 'yan sakwanni ma ko 'yan mintuna 2 ko 3 mutum ya fitar da abin da zai fitar. Sannan masana kuma suka ce ana yin gado. Shi wannan saurin kawowa akan yi gadon shi kamar yadda ake gadon ciwon suga, diabetes. Suka ce ana yin gado idan mahaifin mutum yana da irin wannan matsala, to mutum shi ma in aka yi rashin sa'a zai iya tasowa da wannan gado ta rashin saurin kawowa. Muna fatar sai kun ji abubuwan da muka lissafa. Idan ka ji layin ka sai ka ƙoƙari ka kiyaye. In na magani ne ka nemi magani, in na bari ne ka nemi bari, in na yi ne kuma ka yi domin samun lafiyar jikinku. Kullum muna faɗa wannan saurin kawowan ta assasa abubuwa da dama a cikin maza, wanda wasu rabbun aurensu ma shi kenan sanadiyar saurin kawowa. Saboda dole ne mace tana da buƙatar ɗa namiji aƙalla shine suka ce minti 20, 20 aƙalla baka kawo ba. To yanzu maza ku yi ma kanku alƙalanci tsakaninku da Allah, a cikin mutum 100 yanzu mutum nawa ne suke iya minti 20 ba su yi inzali ba? Kuma sannan mutum nawa ne wanda in yayi inzalin zai iya komawa? Zaƙi mu ne, maiƙo mu ne, sanyi mu ne, ga su nan abubuwa kuma ba a bin ƙa'idojin shan magani. Dole ne a samu matsala. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.